أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallon mu kai tsaye, kuna tare da wannan kwamiti na yaɗa alkhairi na social media na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna mai headquarter a garin Jos, reshen jihar Adamawa. Ga mu kai tsaye a babban masallacin Juma'a, farfajiyar babban masallacin Juma'a na biyu da ke bayan kasuwar Jimeta, inda za mu gabatar da sallan Idi a wannan rana ta 1 ga watan Shawwal, insha Allahu. Gashi kuma alhamdulillahi, wanda zai gabatar mana da nasiha, shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi Usman Jimeta, ya iso. Insha Allahu za a gabatar da nasiha kafin zuwan imam, insha Allah. Da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Insha Allah kai tsaye za mu saurari tsare-tsaren wannan kwamiti da za ta gabatar na ayyuka daga bakin shugaban wannan kwamiti kuma mataimakin sakataren agaji na jiha na jihar Adamawa, Malam Muhammad Tahir.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وبعد. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alal hakika wannan kwamiti mai albarka na media na jihar Adamawa, yau Allah ya kawo mu ranar sallah wanda za mu gabatar da ayyuka kamar da aka saba. Muna fatan za mu samu dacewa da kuma nasara. Allah kuma ya taimake mu, Allah ya ba da nasara. Waɗannan abokan aiki da suka sadaukar da rayuwarsu aka yi ta wannan aiki cikin watan Ramadan daga farko har ƙarshe, wanda mun samu nasarori daban-daban a waje da daban-daban, mun samu yabo kuma daga wajaje masu nisa. Muna fatan Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa kuma Allah ya ba da nasara.
Ranka ya daɗe, daga ƙarshe wani sako kake da shi na murna na barka da sallah ga al'ummar duniya da suke bibiyan mu a wannan kafa?
Alal haƙiƙa duk wanda Allah ya rayar da shi daga farkon Ramadan zuwa ƙarshen ta ba ƙaramin godiya ba ne, saboda ka kasance a cikin rayayyu waɗanda suka halarci wannan gagarumin wata mai albarka, ba abin da za a ce sai dai godiya. Muna fatan wa'azuzzuka da muka samu da nasihu da muka samu a cikin wannan watan, Allah ya sa mu yi amfani da shi kamar da maluma suka karantar da mu. Kada mu zama waɗanda za a karantar da mu kuma an juya baya mu ajiye karatun a gefe. Allah kuma ya ba mu nasara, Allah ya nuna mana na gaba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabi daga bakin shugabanmu na wannan kwamiti kuma mataimakin sakataren agaji na jihar Adamawa, Malam Muhammad Dr. Muhammad Tahir Zakari, insha Allah. Yanzu kuma za mu wuce kai tsaye in Allah ya yarda domin sauraron nasiha kafin zuwan imam, wanda shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi Usman, zai gabatar a wannan masallaci namu mai albarka.
Allah ka tsare mu. Wa ibadatuhu, da kuma bautata wa Allah madaukakin sarki. Qadiyatu tauhid. Matsala na tauhidi ahammul qadaya ala islam, ita ce mafi muhimmancin matsala. Ita ce mafi muhimmancin matsala. Kai tsaye in dai mutum ya tsare tauhidi, to malam yayi babban nasara sosai. Duk mutumin da ya rasa tauhidi yayi babban asara, yayi barin da ba zai taɓa kwashewa ba. Allah ka tseratar da mu, Allah ka iyar mana abin da ba ma iyawa, Allah ka rufa mana asiri. Sai ce wa aslul qadaya bil ittifaq ko bittifaqin, kuma shine tushen matsala bisa ittifaqin malaman duniya gaba ɗaya. Da haka duk wanda ya rasa tauhidi, to malam ya rasa foundation. Kamar mutum ne zai shigo ya ɗau buta ya alwala, sai aka ce ka yi tsarki, ya ce bai yi tsarki ba. To in ya yi alwala akwai alwala? Babu. Mutumin da ya shigo masallaci bai yi alwala ba, me za ka yi? Ya ce sallah. Ka yi alwala? Ya ce bai yi ba. Akwai sallah in ya yi so dubu? Babu. To haka duk mutumin da ya rasa tauhidi, to duk wani aikin da zai yi, to Allah Maɗaukakin sarki ba ruwansa. Da haka duk aikin da kafiri zai yi, komin yawan aikin bai da ladan komai a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Tauhidi shine babban ƙofa da yake buɗe wa mutum daman shiga gidan aljanna. Ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ƙulu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki yana faɗi, yana cewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kuma ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bautata min. Jinsin ake nufi, jinsin aljan, jinsin mutane, mazanmu da matanmu. Allah bai halicce mu don komai ba sai don bauta. Da haka in arziki ne, Allah shi yake ba da arziki. Allah ka mana kyakkyawan dace.
Fattaqullah, saboda haka ku kiyaye Allah, ku ji tsoronsa, wa akhlisu tauhidakum, kuma ku tsarkake tauhidin ku, li rabbikum, ga Ubangijinku Allah madaukakin sarki. Kar kana musulmi ka taho sallah a masallaci kullum a ganka ka tare sahun gaba, amma kofan shagonka akwai biso da ka tona ka binne. Wai wannan shi zai sa ka samu daraja. Ko bokanka ya faɗa ma kar ka yadda ka tsallaka kan gada, in ka tsallaka asirin ya warware. To wannan gudu ne da susan duwawu, ba zai yiwu ba, haɗa Allah ne da wani wajen bauta. Ba daidai ba ne wannan, a kiyaye wannan. Sai ce afriduhu bil ibada, ku kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki da yin ibada, kar ku haɗa shi da kowa wajen bauta, shi Allah Maɗaukakin sarki. Kar Allah ya ba da umarni, sannan wani ya ba da umarni ka ɗauka, ka fifita na wancan sama da na Allah, to ka yi shirka, ba musulunci kai ba. Yanzu misali gashi nan yau muna sallah, to duk wanda ya ce shi ba zai sallah ba sai ya ga wata, to ya kauce wa karantarwan Allah, ya kauce wa karantarwan manzon Allah, ya yi abin da ba daidai ba, ana kiran shi tuba. Wahadahu, Allah shi kaɗai yake, la sharika lahu, bai da abokin tarayya. Wa iyyakum wal bid'a, kuma Annabi rahama sallallahu alaihi wa sallam cikin abin da ya kyamata ya umarni da a kyamace shi, to akwai bid'a. Shine mutum ya kirkiro wani abu ya shigo da shi cikin addinin musulunci. Ina aya da ya magana abin? Babu. Ina hadisin da ya magana? Babu. Ina bayanin magabata? Babu. Ku kiyayi wannan, in ji malam. Wal kurafat, da duk wasu almara, duk wasu soki burutsu, rudu, surkulle, duk an nisance su. Wa muhdathatil umur, da fararrun abubuwa da za a kirkiro a shigo da su cikin addinin musulunci, wanda suna kama da addinin amma ba a ciki suke ba. Yanzu misali, a zo a cikin Ramadana a ce ma za ka yi sallah raka'o'i kaza, sallama kaza, in ka yi ga addu'o'in da za ka yi, a iyakance maka su, bayan ka gama sai a ce kana da lada daidai da Annabi Musa alaihi salam. Dan Allah wannan gaskiya ne? Annabi Musa mursali ne fa, cikin ulul azmi shine na uku. Kuma kai yanzu ka zo a wannan zamani namu da muke cike da laifuffuka, wai a ce wai in kai nafila kaza kana daidai da Annabi Musa wajen lada, kuma kai ka yadda. Dan Allah akwai gaskiya a wannan? Kun ga wannan ba gaskiya ba ne. Fararrun abubuwa ne da aka kawo aka sa a cikin karantarwa na musulunci. Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya hane mu da haka. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, domin lalle duk wani abin da za a kirkiro a sa shi a cikin addini, a ce wannan abin addini ne, in mutum yayi za a bashi lada, to bid'a ne. Wa kullu bid'atin dalalatun, kuma duk wata abin da za a kirkiro a sa a cikin musulunci ko mun kashin sa bata ce. Da haka wasu malaman falsafa sai ga suna kawo magana ce, to annabi da ya hau mota ne, to ku da kuke hawa mota ai kuma yan bid'a kenan. Annabi ya sa riga irin wanda kuke sawa, ku da kuke sa kuma yan bid'a kenan. A'a, bid'a kala kala ne. Bid'an da yake magana a nan shine ka kirkiro wani abu ka zo ka sa shi a cikin musulunci wanda babu shi a cikin musuluncin ka kawo, to wannan shi ake nufi da bid'a. Kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisin Aisha Allah ya ƙara mata yadda, Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya faro wani al'amari cikin wannan tsari namu na addinin musulunci wanda babu shi a musulunci, to an maida masa kayansa. Wa fi riwayatin, a riwaya na Muslim, man amila amalan, duk wanda ya aikata wani aikin da laisa alaihi amruna, babu umarnin mu ciki, fa huwa raddun, shi ma an maida masa kayansa. To jama'a, idan mutum zai yi aiki, duk faɗin aikin a ce kayi an maida ma kayanka, yana amfanin aikin? Kaman kai ne fa ka ba da huda na masara, ko ka ba da huda maka hudan masara, wani da ya tashi yin hudan shi mai aikin sai ya zo maka hudan dankali. Da Allah mu da muke tabuka noma, da hudan masara da hudan dankali wanne ya fi wahala? Eh, ta dankali ta fi wahala. To kai da kake so a maka ta masara aka ma na dankali, za ka karɓa? Saboda me? Saboda an canja. To mu lura da bid'a, hatsarinsa yana da yawa sosai. Yanzu wayoyi da muke amfani da su ɗin nan, ga malam ya zo, mu kwatanta misali.
Idan yanzu layin MTN ana sawa sa biyar biyar sau uku kafin a kawo nambobi a saka, sai mutum da ya zo sai ce to shi ba haka zai sa, bari ya sa 1 2 3. Da Allah in ya sa sau 1000 katin nan zai shiga? Eh? Ko na Gulo sai ka zo ka sa biyar biyar ka ce da shi za ka ɗura, don Allah zai shiga? Ga motoci da muke amfani da su, Bature ya yi programming mota sai da fetur za ta tashi ta yi aiki. Kana tafiya sai fetur ya yanke, don Allah motan zai ci gaba da tafiya? Eh? To Allah ne muka raina za mu masa bid'a mu yadda muke so kuma mu yi tsammanin zai ba mu aljanna. Yadda Bature ya yi programming ɗin kayansa, ka saba ka samu matsala, to wallahi matsalan da mutum zai samu a lahira sai ya fi wanda zai samu a nan duniya. Da haka mu lura da hatsari na bid'a. Kar a zo ana magana kan bid'a mutum ya ce, ah, to ai kaza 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 kaza. To Allah ya kiyaye. Shugaban majalisar malamai ta jihar Adamawa ya zo, a Sheikh Musa Abdullahi Usman Jimeta. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya wa malam gudumawa. Dama filin nashi ne kamar yadda na faɗi. Sharan fage muke yi a matsayinmu na ƙananan almajirai. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya masa taimako da gudumawa. Allah ya lankwanta masa alkhairi cikin darasosi da zai ci gaba da karantar da mu a wannan safiya ta yau. Da fata Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu gaba ɗaya. Allah ka iyar mana abin da ba ma iyawa. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai, ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alƙiyama, Allah ya sa muna daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya kawo mu wannan rana ta Alhamis, 1 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ta zo daidai da 11 ko watan Bature, 13 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Allah ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan masallaci namu domin mu nuna godiyarmu da farin cikinmu ga Ubangiji mahaliccinmu saboda gabatar da sallar Idi bisa wannan dama da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu. Jama'a, mu ƙarewa Allah Maɗaukakin Sarki godiya. Wani an wuni da shi jiya yana cewa gobe insha Allah za a yi sallah da shi, yana kabari. Wani yana dab da kwana 2 ya rage sallah ta zo, ya shirye-shirye da nasa da na matansa da na 'ya'yansa, duka yau babu shi a duniya. To mu kuma ga mu Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara ga mu a raye, ga mu lafiya, ga mu a masallacin Idi wadda muke jiran isowar imam Domin a gabatar da sallar Idi. Kai, alhamdulillah. Jama'a, mu ƙarewa Allah Maɗaukakin Sarki godiya, kuma da fatan azumi da muka gabatar Allah ya karɓa mana. Salloli da muka yi Allah ya karɓa mana. Karatun Ƙur'ani da muka yi Allah ya karɓa mana. Sadakoki da muka yi Allah ya karɓa mana. Ziyarce-ziyarce da muka yi Allah ya karɓa mana. Sakin fuska da kyakkyawan hali ga 'yan uwa da abokan zama da muka yi duka Allah ya karɓa mana, da sauran ayyuka daban-daban. Allah muna roƙonka ka maimaita mana irin wannan shekara zuwa lokuta masu yawa tare da imani da kyakkyawan aiki. Muna roƙonka ya Allah, muna tawassuli da irin waɗannan ayyuka, muna ƙara roƙonka wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da ita lafiya. Miyagun bayi na wajen ƙasa da cikin ƙasa da suke nema su hargitsa wannan ƙasa, Allah ka yi mana maganinsu. Mun kawo ƙararsu gare ka ya Allah, kai kake da iko a kansu, kai kake da dama a gare su, kuma kai ne za ka iya komai da su ya Allah. Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka tsare mu daga sharrin irin waɗannan miyagun bayi. Allah ka tsare mana wannan ƙasa tamu Najeriya. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, muna roƙonka ya Allah ka taimake shi, ka ba shi kariya ya kai ƙarshen mulkinsa. Muna roƙonka ya Allah ya kai ga wannan lokaci lafiya. Mai girma gwamnanmu na jihar Adamawa, muna roƙa masa Allah, Allah Ubangiji ya ba shi nasara a cikin dukkan abin da ake buƙata na cin nasara a gudanar da mulki, Allah ya ba shi. Aiki na da na sani Allah ya kare shi, aiki na alashi albarka Allah ya taimake shi akan waɗannan ayyuka. Da sauran ma'aikatanmu, sojojinmu na ƙwarai, 'yan sandanmu na ƙwarai, DSS ɗinmu na ƙwarai, kwastan ɗinmu na ƙwarai, immigration ɗinmu na ƙwarai, da ainihin wato civil defense ɗinmu na ƙwarai, da road mu na ƙwarai, da dukkan ma'aikata, likitoci, injiniyoyi, da sauran ɓangarorin ma'aikata wanda ba zan iya lissafa su gaba ɗaya ba a nan. Amma kalma guda ta dunƙule duk wani mutumin ƙwarai a ko'ina yake. Muna roƙonka ya Allah ka ba shi nasara, ka taimake shi. Allah kuma ka amintar da mu, ka zauna da mu lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. To, ‘yan uwa musulmi, kamar yadda aka sani, mu a ƙungiya ta Izala wadda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa, muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa. Kuma wadda take gudana a ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. A wannan lokaci muna roƙon Allah ya taimake shi tare da mataimakansa a mataki na ƙasa da jihohi da local government da rassa. Wato yau da muke gabatar da Idi, duk guran da ka je cikin ƙasa da wajen ƙasa wanda suka yi sallah yau, to za ka samu wannan takardar ita ce a hannun liman tun Najeriya da kuma wajen Najeriya ma. Ita za ka samu a hannun liman, ita za ka samu a hannun mai wa'azi kafin iman ya zo. Saboda mai don a nuna wa mutane tsarin haɗin kai da kuma tafiya tare a bai ɗaya, domin tabbatar da manufa ta alkhairi. Babu wani wanda zai je yanki jikinsa ya faɗi maganar da yake so don ya cimma biyan buƙatarsa. Duka babu, an tsara ga yadda al'amari zai kasance. Kamar yadda shi shugaban matasa namu na wannan jiha Malam Muhammad Awwal ya gabatar da jawabai a cikin wannan takarda, ni kuma zan ɗora gwargwadon yadda Allah ya ƙaddara kafin isowar imam. Allah Ubangiji ya sa mu dace. To babban al'amari, ‘yan uwa musulmi, mu ƙara himma, azumi ya ƙare, darasa da muka ɗauko, to kada mu ajiye shi, kada mu zamanto irin ‘yan Ramadaniyuna. Su wane ne ‘yan Ramadaniyuna? Alladhina la yadhkuruna Allah illa fi Ramadan.
Saboda kai Ramadaniyuna su ne wanda ba sa tunawa da Allah sai a watan Ramadana. To kar mu zamanto irin wannan. Ibadar mu ta zamanto sarmadiya, wato ibada ce mai ɗorewa, mai ci gaba. Wannan zai taimake mu insha Allah. Kamar yadda muka sani, idan mutum yana so ya hau gidan sama, yana da matakala ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har yadda zai kai ga ya taka ya shiga gidan sama. To aljanna a sama take, ba a ƙasa take ba. Kuma tattakawa za a yi a hau. Da me za a taka? Da kyakkyawan aiki. Saboda haka bana in ka hau matakala ta ɗaya wajen ayyuka na aikin alkhairi, to yi ƙoƙari ka ga cewa ka riƙe wannan position ɗin, baka koma baya ba. Baɗin Allah ya kai mu sai ka taka matakala ta biyu, har zuwa lokacin da rayuwa zai ƙare, kullum ƙara gaba kake akan aikin alkhairi, ba komawa baya kake ba. To in aka yi haka, an ci nasara a rayuwa. Kamar yadda nassi yana nuna mana cewa al'imanu yazidu bi ziyadatil amal wa yanqusu bi nuqsaniha. Allah ya tsare mu ya kare mu. Shi imani yana ƙaruwa da ƙaruwar aiki, amma yana raguwa da ainihin wato raguwar aiki. Allah ka raba mu da raguwar aiki. Jama'a, duk aikin da muka rungumo shi na alkhairi, to Allah ya kar mai wasa mu bari ya wuce, mu rungume shi mu ci gaba da yi. Allah ya sa mu dace. To cikin huɗuba malam yana cewa ayyuhal ikhwatul ahibba, ya ce ya ku ƴan uwana masoya, innal amanata azimun qadaruha, ya ce wato ita amana tana da babban matsayi ƙwarai da gaske. Kabirun sha'anuha fi dinillahi, al'amarin ta babba ne a cikin addinin Allah azza wa jalla mabuwaye mai girma da ɗaukaka. Walidhalika ja'a al'amru bi tahqiqiha, dan haka umarni ya zo daga Allah a kiyaye wannan amana wa ri'ayatiha da kuma tsare ta. Ya qulu subhanahu wa ta'ala, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa fa in amina ba'dukum ba'dha, idan aka samu aminci tsakaninku da sashin juna, ma'ana an yi tafiya, an yi waje wani waje, sai buƙata ta taso tsakanin wani a cikin jama'a, kuma gashi yana da buƙatar biya wannan buƙata, ba shi da shi a gurin, amma a gida akwai abin da zai iya biyan wannan buƙata, to ana da tsari na musulunci, ka karɓo wani abu a wajen abokin tafiyarka tare da rubutu a wannan waje. Saboda haka in an zo gida sai a ba da wannan haƙƙi da aka karɓa. Shine ce fal yu'addi alladhi utumina amanatahu, wanda aka ba shi amana to sai ya ƙoƙari ya tsara wannan amana ya bayar da ita. Wal yattaqillaha rabbahu, kuma ya ji tsoron Allah mahaliccinsa shine Allah, don kar ka ga cewa ka zo gida ka ce ba za ka ba da ba, ko kuma ka zo ka ja hankalin mutane. Ita amana wata aba ce, duk abin da aka ƙulla da ita to lalle ne mutum ya ƙoƙari ya cika. Ba zai gane hatsarin saɓawa da cin amana ba sai ranar tashin alƙiyama. An yi bayani ita tashin alƙiyama, amana za a mai da ita kamar wani abu ne kamar ƙwallo. Lokacin da mutum ya ci amana a duniya, to a lahira za a ce masa ga ta canje ka ka kama, ka ɗauko ta. Yana binta tana tafiya, yana binta tana tafiya, har ta je bakin jahannama, ya kai wa buka sai ta faɗa, shi ma sai ya faɗa. Yana binta tana nutsewa a cikin jahannama, yana binta tana nutsewa har sai ta je ƙarƙashin ƙololuwar jahannama. A wannan lokaci sai ya samu dama ya rungumo ta, yana ganin kamar ya ci nasara, sai ya hauro ya taho, yana ganin zai kuɓuta, sai ya zo bakin gaba ya hota sai ta sake kubcewa, sai kuma sai ya sake binta. Ya ta wannan ƙoƙari haka zai ta fama, ba zai gama ba, ba zai ƙare ba, kuma ba zai kama ta ya samu biyan buƙata ba. Allah ya tsare mai kare. Saboda haka jama'a, idan aka ƙulla amana da kai, to lallai ka tsare ka kiyaye. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa addil amanata ila man itamanaka wala takhun man khanaka. Yace ka bayar da amana zuwa ga wanda ya amince da kai ya baka amana. Yace to fala takun man khanaka, wanda ya ha'ince ka ma ba a yarda ka ha'ince shi ba, ballantana wanda ya baka amana. To kun ga akwai aiki tsakanin mu al'umma a gyara.
Sake-saken aure ya yi yawa saboda rashin riƙon amana, saboda rashin riƙe amana. Duk wanda ya baka yarsa ya baka amana ne, to ka riƙe wannan amana. Ita amana ta aure ba kamar amana ce mutum ya baka ajiya ta kuɗi ba, cewa rana kaza ka dawo min da abuna. A ita amana ta aure, ka tsare auren, ka riƙe matar da tsari na musulunci, babu cutarwa, babu zalunci, babu ha'inci, to wannan shine bayar da amana ta aure. Amma sai ka duba mutane da dama, rashin amana ya sa sai ka mutum ya auri mata, dama kusan ba dan Allah ya ba, dan sha'awa ne, ya dubi wasu al'amura da ya burge shi a wajenta, da ya gama biyan buƙatarsa da ita kawai sai ya sake ta. Allah ya tsare mu ya kare mu. To wannan ba ɗabi'a ce ta masu imani ba. Allah ya sa mu dace ya ku ƴan uwa musulmi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki yana cewa inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana umarta ku da ku ba da amanoni ga masu ita. An yi bayani lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Makka, Ka'aba tana kulle. Aka aika Ka'aba tana hannun wa, saboda aka ai makulli yana hannun wa, sai aka bayyana makulli yana hannun masu lura da shi. Don haka da aka zo sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai na Ali ya je ya karɓo. Ya je dan ya karɓo, sai ya zama wannan mutum ya ce ba zai ba da ba. Wannan aikin su ne tun iyaye da kakannu. Saboda haka sai na Ali ya murɗe hannunsa ya ƙwace makulli, ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, aka buɗe Ka'aba. Wannan ke karɓa yin haka ke da wahala, sai ga aya ta sako inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Yace lalle Allah yana umarta ku da kuma yadda amana zuwa ga wanda yake da ita, ko an tu'addul amanat, kuma yadda amanoni zuwa ga waɗanda suke da ita. Don haka wannan da aka karɓo makulli a wajensa da ƙarfi, to shine yake da haƙƙin riƙe wannan makulli a maida masa. To saboda haka jama'a, kar ka yi amfani da muƙaminka, kar ka yi amfani da dukiyarka, kar ka yi amfani da sanuwarka, kar ka yi amfani da wani abin da kake ganin in ka nuna shi za ka yi nuna fan ƙarfi akan wani dangane da yadda al'amari yake. Duka gaba ɗaya ƙarfinmu da mulkinmu da dukiyarmu da sanuwarmu za ta ƙare, kuma sai mu koma zuwa ga Jabbarul A'la, shine Allah mafi girma. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya bayar da amana yana daga cikin wato dalilai na imani masu yawa. Sannan kuma ya yi bayani a cikin manya-manyan siffofi na masu imani. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yake bayyana mana cewa wallazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Mutanen da Allah Maɗaukakin sarki ya tsara mana ayyukansu, daga ƙarshe sai ce ula'ika humul warithun alladhina yarisuna al-firdausa. To sai aka kawo mana alladhina yarisuna al-firdausa hum fiha khalidun. To sai aka kawo cikin ayyukan nan, sai Allah ya ce walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un. Su ne dangane da amanoninsu da ainihin wato alƙawaransu suna tsarewa. To ka zamanto mai riƙon amana, ka zamanto mai cika alƙawari a cikin yadda al'amari yake. Wani abu mai mahimmanci a ƙasar nan tamu an ɓata shi, shine siyasa. Siyasa tana da mahimmanci, amma marasa addini sun ɓata ta, sannan kuma malamai wasu masu kwaɗayi sun ƙi bayanin da za a gyara. Wadda kuma suke da dama su yi bayanin in an yi ma ba a sauraro. Menene shine ƙarya? Saboda haka in ka zo kana magana cewa ai magana siyasa sai da ƙarya. Ya zo ya yaudare ku ya ce zai muku kaza, zan ba ku kaza, zan yi muku kaza, ku bani amana, zan tsare muku. Kun ga ɗora ma kansa wanda yake ta wannan amana da duwatsu da sammai da ƙasai duk sun ji tsoron wannan amana saboda nauyinta. Amma da yake shi ɗan adam ya zamanto zaluman jahula, yana cewa a bashi kawai. To Allah ya tsare mai kare mu. Don haka yan uwa musulmi, kowa ya yi ƙoƙari ya kiyaye dangane da abin da ya shafi wato alƙawari da kuma amana da take ainihin wato tsakaninka da ɗan uwanka ko tsakaninka da Ubangiji.
Ka yi ƙoƙari ka tsare don ka samu wato babban nasara ranar tashin alkiyama. Allah Ubangiji ya samu dace. Wa kama fi hadith Abi Huraira, kamar yadda za a cikin hadisin Abu Huraira ya kawo radiyallahu anhu, da Allah tabbata gare shi, fi sahihani, a cikin Bukhari da Muslim, yana cewa warawa Imamu Ahmad wa gairu, Imam Ahmad ma ya rawaito a cikin Musnad da waninsa, ana Anas, daga Anas radiyallahu anhu, da Allah tabbata a gare shi. Jama'a, Anas ɗaya daga cikin manya-manyan sahabbai ne, kuma khadimi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsawon shekara 10 yana tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma tun yana jariri, lokacin da ya zo Madina, mutane wanda ce ga abin da zan baka ya Rasulullah, wanda ya gabatar, wanda ya gabatar, wanda ya gabatar. Mahaifiyarsa sai ta ce, ya Rasulullah, ni ba ni da abin da zan baka, amma ga ɗana ana na baka, je maka hidima. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓe shi, ya ci gaba da zama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tsawon shekara 10. To duk abin da Anas ya kawo, to magana ce ta gaskiya wanda yake ana gabatar da ita. Sannan kuma idan aka ga cewa wata matsala ta ƙudindine a cikin al'umma, an rasa ya za a zamanin sahabbai, to sai a zo a tambayi Anas, ya al'amarin yake ne, abu kaza ya kasance. Saboda haka a wannan lokaci sai ya bayani, kuma sai ya aiki da wannan wato maganar da ya faɗa. Shine yake cewa la imana liman la amanata lahu, babu imani ga mutumin da ba shi da amana. Duk mutumin da ba shi da amana, to ba shi da imani. Allah ka raba mu da rashin amana. Sannan yana cewa wala dina liman la ahada lahu, kuma mutumin da ba shi da alƙawari ba shi da addini. To jama'a, ku duba waɗannan abubuwa guda biyu wanda yake ya kamata 'yan siyasa su riƙa lura. Babu addini ga mutumin da ba shi da amana. Babu addini ga mutumin da ba cika alƙawari, ba cika alƙawari. Kun ga hatsari? Allah ya tsare mai kare mu. Ba wai ba san yana sallah ba, an san yana sallah. Ba wai ba san yana azumi ba, an san yana azumi. Ba wai ba san yana zakka ba, ta an san yana zakka din. Amma duk da haka, tun da baya lura da waɗannan al'amura wato guda biyu da aka ambata, al'amanatu wal ahad, saboda haka sai zamanto yana daga cikin waɗanda ba su da addini. Allah ya tsare mai kare mu. Ummatul Islam, ya ku yan uwa musulmai, wa innana al-yawma lafi zamanin kasrat fihi alfitan. Yace mu muna cikin wani zamani wanda yake fitintunu sun yawa a ciki, muna roƙon Allah ya tsare mu ya kare mu. Wa talaqamat fihi amwajul mihan, sannan ana samun wato karo ko bugayya, kamar yadda ruwa ya zo ya haɗa ka ya buga sai ka ji wata ƙara. To irin wannan wato kumfar ruwa, ma'ana sai aka ɗauki wani aka isti'arar al'amari, wato ma'ana matsaloli da yawa sun kai suna bugun juna a wannan lokaci. Wastahkamat fihi ash-shahawat, wanda yake kuma sai aka bar abin da shari'a take so, sai aka koma yin shari'a da son zuciya. Saboda haka kun ga wannan babbar matsala ce duk Najeriya ko kuma ce duniya, da ma'aikata ɗaya za ta gyaru, wala da kowa shiga taitayinta, ita ce ma'aikatar alƙalai. Domin Allah ya ba su daraja, su ne wukala'ullahi, wakilan Allah fil umma, a cikin al'umma, ala wajhil ardi. To amma da yake akwai tatafifi, wato tauye mudu yana ciki, alƙalai suna daga cikin na gaba-gaba wajen tauye mudu. Allah ya ce wailul lil mutaffifina, azaba ta tabbata ga masu tauye mudu. Sai na Umar yana cewa li kulli shay'in wafa'un wa tatafif, kowane abu akwai cikawa akwai tawayewa. To daga cikin tawayewar, idan aka zo ga wani case, sai wani ce maka yana sama da kai, ce maka ina da interest. Kaga ya faɗi wannan kalma kaɗai, magana ta lalace, hukunci ya lalace. Saboda haka shi inda kana gani ya ɗauko yi maka hukunci akan ƙwarai, yana magana tana tafiya, da zarar ya samu wani daga sana da interest, sai kaga kawai ya zo yana canza magana kamar ya guntsuruwa a bakinsa. Ka gagara gane ina ya sa gaba, ina ke fuskanta.
To muna kira zuwa ga alƙalai, manyansu da ƙananansu. Wallahi ko mutane ne masu daraja a wajen Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce mana akwai alƙalai guda biyu. Wato ɗaya daga cikin ɗan aljanna ne, ɗaya kuma ɗan wuta ne. Wanda yake alƙalanci saboda Allah ɗan aljanna ne, wanda yake kuma dan duniya wannan ɗan wuta ne. Allah ya tsare mai kare mu. Muna roƙon Allah alƙalanmu, Allah ka taimake su, ka ba su ikon faɗin gaskiya da tsayawa a kanta da kuma yin hukunci da gaskiya. Allah ka tsare su daga zalal na ainihin rayuwa. Haka manyansu, muna roƙon ka ya Allah, ku daina tankwara ƙananan ku akan canja hukunci bayan da ya dace ba. Allah ya sa mu dace. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata a lura a gane. Sannan yana cewa kasarta shubuhat, an samu shubuha sun yawa, wa ta'addadat al-mushkilat, mushkiloli sun yawa. Wani hadisi yana cewa hujibatin naru bishahawati wa hujibatil janna bil makarih. An tsare, an kewaye wuta da ababen sha'awa, ita kuma aljanna an kewaye ta da abubuwan ƙi. Saboda haka idan ka duba lokacin zafin nan, in ba mu imani ba, a ce an yi fama da azumi ya yi simil ba matsala, to sai mai imani. Saboda haka kaga wannan makarihi ne. Fita ma a lokacin za ka ga in ba ya zama dole ba ka so ka fita. Saboda haka lokacin sanyi kaga yadda ake alwala da saurarrakinsu, da lokacin yunwa kaga ana kyauta, ana cire zakka. In ba imani ba za a iya wannan ba. Saboda haka aka kewaye aljanna da abubuwan da zuciya ba ta so, amma ita wuta an kewaye ta da abubuwan sha'awa. Kiɗa ne, rawa ne, waƙa ne, tsareci ne, batsa ne, wane ne, ga sunan kaca-kaca ta ko'ina. Almasami wal mar'iyat, wato guraren da za a riƙa ji da abubuwan da za a riƙa gani, ga sunan suna nan gurare daban-daban. Allah ya tsare mai kare mu. Don haka lalle ne a lura, a gane, a kiyaye. Malama wajibi ne su ƙara jin tsoron Allah, su faɗi gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce qul haqqa ala nafsi, ka faɗi gaskiya ko da akan ka ne. Qul haqqa kana murran, ka faɗi gaskiya ko mai ɗacinta. Saboda haka ita rayuwar duniya dukka duk abin da za a yi, abu guda kowa ke gudu, mutuwa. Idan kuma ta zo ɗin nan, babu yanda za a yi, dole sai an yi karo da ita. Allah ce qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. To bima kuntum ta'malun nan fa shine abin tsoro. Allah ya tsare mai kare mu. Don haka malama kuna da abin da za ku faɗa, ko ne kan gaba. Imam Ghazali yana cewa Allah ya raba cikin littafinsa Ihya Ulumuddin, Allah ya raba daraja sai ya raba ta gida uku. Daraja ta farko sai baiwa malamai, daraja ta biyu sai baiwa sarakuna, daraja ta uku sai aka baiwa masu dukiya. Kenan kaga malamai suna da babban matsayi, kada a yi wasa. Amma saboda tsabar kwaɗayi da rashin faɗin gaskiya, sai kaga mutum ya je gaban mai kuɗi ko gaban mai mulki yana cewa haba, ai alhaji, masalin duniya masalin akhira, ai duniya kamar lahira take, yanda Allah ya baku duniyar haka ma lahira kuke kan gaba. Wa ya gaya maka? A ina ka samu wannan hukunci da wannan nassi? Babu, ƙarya ne. Saboda haka Allah maɗaukakin sarki ya bayyana mana cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. Ko ba haka Allah ya faɗa ba? To kaga a nan wannan aya ta ƙarya mana wancan magana ta wancan malamin makwaɗaci. Saboda haka a tsaya a tabbatar da gaskiya, Allah ya samu dace. Sannan sai yana bayyana mana cewa wato cikin yadda al'amura yake, wa innahu la khilasa min hadhihi kulli, ya ce babu yanda za a kuɓuta daga wannan gabaki ɗaya, wala tasliyatu lirruhi, kuma babu yanda za a rarashi zuciya akan wannan al'amari, dole sai an koma ga gaskiya, wala tahqiqu lil wa'di, ko kuma a tabbatar da alƙawari da makamantan irin wannan, dole ne ya kasance abi abin da shari'a ta buƙata a gabatar. Wala amnun min iqabin, kuma babu inda za kuɓuta daga wata azaba, illa bi an yattajiha almuslimuna jami'an, wato sai dai idan musulmai sun fuskanta ga baki ɗayansu hukuman, wato ta ɓangaren hukunci, Wa mahakumina a hukaman wa mahakumina, wato wanda ake musu hukunci da masu yin hukunci ɗin daga gaba ɗaya, shu'uban wa duwalan, yanki da ƙasashe gaba ɗaya su zamanto suna fuskantar irin wannan a cikin yadda al'amari zai kasance. Allah ya samu dace. Shaban wa shaiban, da matashi da tsoho duka a haɗu akan wannan al'amari, rijalan wa nisa'an, wato maza da mata, ulama'an, wato da kuma malamai, wa ammatin, da kuma sauran al'umma gaba ɗaya, duka mu haɗu mu yadda za mu yi gaskiya, mu tsaya akan gaskiya, sai Allah ya taimake mu kai ga cin nasara. Amma in ba haka ba, al'amari ba zai yi kyau ba, kullum ƙara al'amari ƙara taɓarɓarewa yake. Saboda kullum idan gari ya waye ɓarna ƙaruwa take, al'amura ƙara lalacewa suke. Muna cikin wani zamani wanda ake aikata laifuffukan da a duniya ba a taɓa yinsa ba sai a wannan zamanin. Amma sa'ad da muka ci Allah ya ce wa laula kalimatun sabaqat min rabbika lakana lizaman wa ajalin musamma. Ba dan Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa ba za a kama mutum a kashe shi ba har sai in ajalin da Allah ya yanka masa ya kai. Komai ɓarnan mutum Allah yana rangwanta masa, kamar da hadisi yake cewa inna Allah la yumhilu lizalim hatta idza akhadhahu lam yuflit minhu. Allah yana rangwantawa zalimi har idan ya kama shi ba zai kubce ba. To ba dan haka ba da kana aikata laifi ana yi maka hukunci. To saboda haka yan uwa musulmi, ku duba a cikin tarihi, ba a samu tarihin yadda ake kama mutum a zo a yanka, a gasa namansa ko a soya ko a dafa, a ci namansa, a sha romansa ba. Amma irin wannan zamani ana yin haka. Allah Ubangiji ya tsare mai kare mu. Rabbana la tu'akhizna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kar ka kama da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Saboda haka yan uwa musulmi, wannan shine abin lura, abin wato mai da hankali akai. Allah ya samu dace. Don haka sai na bayyana mana cewa wato fahuwal mu'ayyanu al'azab, ko kuma mu'inul azab alladhi la yandubu mutlaqan. Yace wannan shine abin da yake wato matabbata ta ainihin wato azaba, zai zamanto babu yanda za a kauce daga wannan musiba in dai ba a gyara ba. Allah ya tsare mai kare mu. Saboda haka yan uwa musulmi, wajibi ne mu mai da hankali mu koma ga Allah, wato mu yarda da abin da Allah madaukakin sarki yake cewa. Allah ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Allah ya ce jama'a ku sani lalle hujja ta zo muku daga Allah wanda yake mahalicin ku shine Ubangiji. Wa anzalna ilaykum nuran mubina, Allah ya ce mun saukar muku da wani haske wanda yake a bayyane. Kuma Allah madaukakin sarki yana bayyana cewa inna hadha alquran, lalle wannan alqur'ani yahdi lillati hiya aqwam, yana shiryawa zuwa ga abin da yake mafi girma da ƙarfi da inganci. Wa yubashshirul mu'minina alladhina amanu salihati anna lahum ajran kabira. Saboda haka wannan duka jawabi ne wanda yake ake gabatar da shi dangane da abin da ya shafi wannan. Don haka yan uwa musulmi, wajibi ne mu ƙara lura mu gane kyautata aiki. Idan aka ce ka kyautata, kar ka ɗauka ka taimaki wani ne, kanka ka taimaka, tunda Allah na cewa laysa lil insani illa ma sa'a. Dan adam babu abin da za a ba sai abin da ya aikata. Allah Ubangiji ka taimake mu da yin ayyuka na ƙwarai. Allah ka tsare mu daga dukkan wato musiba da bala'i. Hadha wa sallu wa sallimu rahimakumullah. Yace saboda wannan ku yi salati, ku nemi tsira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ala nabiyir rahama wal huda, wato ga annabin rahama kuma da shirewa, kama amarakum bi zalika rabbukum, kamar da Ubangiji ku ya umarce ku da haka jalla wa ala. Fa qala azza wa jalla min qa'il, Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa sallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa jami'il muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wannan shine khutba ta farko wanda aka gabatar da bayanai da wa'azi a cikinta. Khutba ta biyu shine Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن. اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
كثيرا. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Yana mana bayanin cewa lalle Annabi tsira da amincin Allah shine wanda Allah ya aiko shi da sako daga Allah, wato manzo na gaskiya. To kuma bayan haka, ‘yan uwa musulmi, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana a yi ƙoƙarin ba da zakka ta fidda kai, wanda ya ba da ita kafin ya zo masallaci zakka ta fidda kai, wanda kuma ya ba da ita bayan an yi idi to sadaka ce daga cikin sadakoki. Sannan bayan yin sallah ana da buƙatar ziyarce-ziyarce da gaishe-gaishe, tunda liman ya zo bari ko da a gurguje an kai ƙarshen kuɗuba. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mana taimako, ya ƙara mana albarka, Allah ya maimaita mana irin waɗannan lokuta, Allah ya taimaki shugabanninmu, Allah ya tsare mana su, Allah ya zauna da ƙasarmu Najeriya lafiya, Allah ya ƙara mana albarka. Ga imam ya zo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan din zaka biya liman.
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى. الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى، الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طهاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
Wannan ne zan baka.
صلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo rayuwarmu daidai wannan lokaci muka gabatar da wannan sallah ta Idi. Muna addu'a Allah shi karɓa mana kurakuranmu, Allah gafarta mana. A yan uwa, kamar da muka sani, addinin musulunci addini ne wanda yake cike da ayyuka kowane lokaci. Don haka aka ba da umarnin a sanar da yan uwa musulmai kowa ya ba da gudunmawa da ta sauƙaƙa masa don tallafa ma wannan addini na musulunci. Muna fata kowannen mu zai yi amfani da wannan dama ya ga ya ba da gudunmawa cikin dukiya da Allah ya bashi don tallafa ma wannan addini. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya maimaita mana ta baɗin baɗin baɗaɗa. Allah Ubangiji ya karɓi kyawawan ayyukanmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu, Allah ya sa muna cikin bayi da suka dace a cikin wannan wata da ya gabata. Allah ya ƙara mana taimako da gudunmawa. Assalamu alaikum.
Sama kaɗan ke. Allahu akbar. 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 La ilaha illallah. Allahu akbar. Walillahi alhamd. Alhamdulillahi al-mu'id al-jumu'i wal a'yad وجامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند ولا ماض. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المفضل على جميع العباد. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم التناد وسلم تسليما كثيرا. فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بالتقوى الله عز وجل، وهي وصيته سبحانه وتعالى للأولين والآخرين. وقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. ومن ران عزا وفلاحا ونشد خيرا وصلاحا وطلب توفيقا ونجاحا فعليه بالتقوى الله. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتوكل على الله يجعل له من أمره يسرا. أمة الإسلام، اعلموا أن أعظم ما أمر الله به توحيده وعبادته، وفضيلة توحيده أهم القضايا على الإطلاق، وأصل القضايا بالاتفاق. لا إله. يقول تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فاتقوا الله وأخلصوا توحيدكم لربكم، افردوه بالعبادة وحده لا شريك له، وإياكم والبدع والخرافات ومهدسات الأمور، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. وفي صحيحين من حديث عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية مسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. أيها المسلم، فلنشكر الله سبحانه وتعالى على ما أنعمنا به علينا من إكمال عدة الصيام، فشهدنا شهر الله المبارك، شهر رمضان. يا من ودعتم قبل الأيام شهرا كريما وموثقا عظيما، صمتم نهاره وقمتم ما تيسر من ليله، وأقبلتم على تلاوة القرآن الكريم وأماكن التفسير، وكثرتم من الذكر والدعاء، وتقربتم إلى ربكم بأنواع القربات، راجيا ثوابه وخوف عقابه. يقول الله تعالى: وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. وقال تعالى في حديث القدسي: كل عمل ابن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزى به. أيها الإخوة الأحباء، إن الأمانة عظيم قدرها، كبير شأنها في دين الله عز وجل، ولذلك جاء أمر بتحقيقها ورعايتها. يقول سبحانه: فإن الأمانة فإن أمن بعضكم بعضا فليؤدي الذي تؤمن أمانته وليتق الله ربه. وقال جل وعلا: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. وجعل سبحانه أداء الأمانة من أعظم دلائل الإيمان وأهم صفات المؤمنين. قال تعالى: والذين هم لأماناتهم وأهديهم راعون. كما في حديث أبي هريرة رضي الله عنه في صحيحين، وروى إمام أحمد وغيره عن أنس رضي الله عنه قال: خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا قال: لا إيمان لمن لا أمانة له، ولا دين لمن لا عهد له. أمة الإسلام، ولأن اليوم لفي زمن كثرت فيه الفتن، وتلاءمت فيه أمواج المهن، واستحكمت فيه الشهوات، وكثرت الشبهات، وتعدت المشكلات، وكثرة الدعاة البدع والمنكرات. وإنه لا خلاص من هذا كله، ولا تسلية بروح، ولا تحقيق بوعد، ولا أمن من عقاب، إلا بأن يتجه المسلمون جميعا، حكاما ومحكومين، شعوبا ودوالا، شبابا وشيبا، رجالا ونساء، علماء وعامة، اتجاها صحيحا والعياذ بالله إلى كتاب الله وعملا وتطبيقا، فهو المعين الأعذب الذي لا ينضب مطلقا. يقول الله عز وجل: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. ويقول الله تعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. هذا، وصلوا وسلموا رب رحمكم الله على نبي الرحمة وهدى، كما أمر بذلك ربكم جل وعلا، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي كان خلقه القرآن. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أيها الإخوة الأحبة، قد فرض الله سبحانه وتعالى زكاة الفطر آخر هذا الشهر ليؤم الفرح والسرور بين الفقراء والمساكين، وهي سنة واجبة فرضها رسول الله صلى الله عليه وسلم على كل مسلم ومسلمة في سنة الثانية من الهجرة، وأمر بإخراجها قبل خروج الناس إلى المصلى العيد. فقد روى ابن عمر رضي الله عنهما قال: فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر ساعا من تمر أو ساعا من شعير على عبد وحر وذكر وأنثى وصغير وكبير من المسلمين، وأمر أن تؤدي قبل خروج الناس إلى الصلاة. متفق عليه. ومن أدها قبل الصلاة فهي زكاة مقبولة، ومن أدها بعد الصلاة فيها صدقات من الصدقات. فتوسعوا يا أهل الإيمان للأهل والأقارب وسائر الإخوة، وأدخلوا فيهم السرور وأفشوا السلام وزوروا إخوان والأصهار، وأوصلوا أرحامكم يرحمكم الله. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك المخلصين الموحدين. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وصالح أعمالنا. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام بسوء فأشغله بنفسه واجعل كيده نحره، واجعل تدبيرهم تدبيرا عليهم يا ذا الجلال يا عزيز يا جبار. اللهم فرج عنا كل الوباء والبلاء. اللهم أعد للكعبة المشرفة روحها، ونسألك اللهم أن تفتح لنا مساجدنا وبيوتنا وأسواقنا ومدارسنا وأعمالنا يا رب العالمين. اللهم آمنا في ولايتنا وفي دولتنا وفي ولاية نيجيريا خاصة وجميع العالم الإسلامي عامة. اللهم انصر أغنياءنا وفقراءنا وعلماءنا وولاة أمورنا، وانصرنا على القوم الكافرين. واغفر اللهم للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا على الحمد لله رب العالمين.
Wani ya yarda key ɗin shi. Akwai wanda ya yarda key. Akwai wanda key ɗin shi.
To, alhamdulillah, masu kallon mu, gashi yanzu imam ya gama huɗuba insha Allah. Gashi kuma shugabanninmu ana nan ana gaishe gaishe na murna na barka da sallah a wurin ƴan uwa baki ɗaya. Muna fatan Ubangiji Allah ya karɓa mana, Allah ya taimake mu, Allah ya zaunar da ƙasar mu Najeriya lafiya.
To alhamdulillah, masu kallon mu, ga mu kai tsaye tare da shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, Ustaz Muhammad Awal Tukur. Akarmakalla, wani sako kake da shi na barka da sallah na murna ga 'yan uwa al'ummar musulmai?
To alhamdulillah, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara godiya ga Allah da ya mana baiwa da kawowa wannan rana ta idin sallah ƙarama, bayan mun share tsawon wata guda muna azumtan watan Ramadan. To wannan ba ƙaramin baiwa ba ne. Wasu daga cikinmu sun ga farkon watan, Allah bai ƙaddara sun ga ƙarshe ba. To mu gashi rayuwarmu ya jawo har zuwa ƙarshen wannan wata. To musamman 'yan uwa matasa, darussa da aka yi ta karantar da mu a watan Ramadana, to mu tsaya mu ɗabbaƙa su, mu yi abubuwa masu kyau. Wannan shi yake nuna addu'o'i da muka yi a Ramadana an karɓa. In ya zamanto mutum an wuce Ramadana ya koma saɓon Ubangiji, to ya nuna abubuwan da ya ta yi a watan Ramadana na ibada ba su karɓu ba kenan. Muna fata za mu dage mu tsayu don ga ƙarshen mu yayi kyau sosai.
To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, mun gode sosai akramakallah. Mun saurari shugaban kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, Ustaz Muhammad Awal Tukur, ya gabatar da saƙon shi na barka da sallah tare da nasihu ga 'yan uwa matasa, da fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. To alhamdulillah, ga mu tare da wanda yake jawa malam baki a tafsirin shi na mako mako, kuma limamin gwamna, Alaramma Hafiz Muhammad Awal Musa. Akramakallah, wani sako kake da shi ga 'yan uwa matasa na murna da barka da sallah?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa da kaddarawansa muka zo muka gabatar da sallah ta Idul Fitr lafiya. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa wannan ibada Allah madaukakin sarki ya karɓa mana. Ayyukan da muka gabatar a cikin watan Ramadana na wato ainihin ƙiyamun Ramadana da kuma sadakoki, muna fatan Allah madaukakin sarki ya wato ainihin kaddara cewa Allah ya karɓi wannan ibadu lafiya. Sa'annan kuma wazuzzuka da aka gabatar da nasihohi da aka gabatar wa al'umman musulmai da yara da matasa, maza da mata da maluma gabaki ɗaya, mu ji tsoron Allah, mu dinga ɗabbaka waɗannan ayyuka. Kar mu bar wannan karatuttuka su kasance kara zube, ya zamanto sai a watan Ramadana ne wato ainihin za mu dinga ɗabbaka waɗannan abubuwa. Ana bukatan har bayan watan Ramadana ma a ci gaba da waɗannan ayyuka har zuwa wato ainihin ƙarshe, har zuwa wani lokaci, zuwa wato ainihin wani Ramadana ya zo. Wato kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa, yana karantar da mu, al-imanu yazidu bi ziyadatil a'mal wa yanqusu bi naqsihi. Shi imani ko da yaushe yana karuwa ne da karuwan aiki, kuma yana raguwa da raguwan aiki. Wannan wato wannan hadisi yana karantar da mu cewa to kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu ɗabbaka waɗannan ayyuka kuma mu ci gaba da yin aiki fi sabilillahi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sadakallahu lazim.
To madalla, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Gashi kuma muna tare da coordinator na karamar hukumar Yola ta Arewa, Malam Muhammad Inda, shi ma wanda zai gabatar da sako na barka da sallah ga al'ummar musulmin duniya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله, muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin ikonsa da ƙaddara ya Musa ya kawo mu wannan rana, rana farin ciki, ranar Idi. Muna gode wa Allah kan haka. Kuma wannan azumi da muka gabatar kamar wata makaranta ne da muka shiga muka karanci ayyuka kyawawa. To ya kamata makarantar ta samu natija. Kamar yadda muka sani, duk wanda ya tafi makaranta ya yi karatu, ana so ya samu shahada mai kyau. To shahada da muke so mu samu a wannan azumi shine mu ƙara tsoron Allah, mu ƙara danƙon zumunci tsakaninmu, mu karanta Alkur'ani, mu riko da sunnan Annabi tsira da amincin Allah. Wannan shine mafita ga musulmai. Matsaloli da muke ciki a wannan ƙasa matsaloli ne wanda mu ne muka jawo ma kanmu, wato rashin riko da addini. Allah ya jarabe mu. To mu yi ƙoƙari mu riko da addini, insha Allah za mu samu mafita. Mu ci gaba da addu'o'i, muna ma shugabanninmu addu'a, Allah ya ba su nasara cikin ayyuka da suke gabatarwa na addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar musulmi, Izala sarkin aiki. Ga mu tare da shugaban ƙungiya na karamar hukumar Yola ta Arewa, kuma shugaban kwamitin tafsiri, kuma shi ne shugaban kwamitin marayu na jihar Adamawa.
Malam Muhammad Rabiu. Akramakallah, wani sako kake da shi na barka da sallah ga al'ummar musulman duniya?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Ina yi mana barka barka da sallah. Ina yi mana kuma farin ciki da Allah ya kawo rayuwarmu daidai wannan lokaci. Allah ya sa muna cikin waɗanda za su faɗi wani abu don tallafa ma addinin musulunci, muna gode ma Allah. To abu saƙona na farko, ‘yan uwa musulmai, duk yanda muke mu ji tsoron Allah. Duk abun da muka gabatar a ɓoye ko a bayyane Allah ya sani, kuma Allah zai mana tambaya a kai. Babban abun da muke fata kowane musulmi ya sani, duk aiki da za mu gabatar wanda ya shafi musulunci a gabatar da shi saboda Allah. Wannan shine cin nasara, shine kuma ainihin zama lafiya ga musulmi. Muna addu'a kuma ga kowa da kowa, Allah Ubangiji ya azurta mu da wayannan ayyuka saboda Allah. Domin duk abun da mutum ya gabatar da shi ba don Allah ba, mu sani abun ya lalace kuma an yi asararsa. Allah ya azurta mu da ya gabatar da wayannan ayyuka saboda Allah. Na biyu shine ina kira ga 'yan uwa musulmai, saƙona na biyu, mu tashi tsaye mu ci gaba da yin addu'o'i. Wayannan matsaloli da suke shafan ainihin wasu sassa na ƙasar nan, to mu sani fa in ba mu dage da addu'a ba, yanda aka kori ɗan uwanka a gida, ka sani kai ma baka fi ƙarfin haka ba. A wurinka wannan matsala ta zo ko bata zo ba, abin da yake wajibi ka tsaya mu mai da al'amarinmu zuwa ga Allah, kuma mu ci gaba da yin addu'a. Wannan matsaloli da yake ƙasar nan, Ubangiji ya mana maganin su, Allah ya kawar mana da wayannan matsaloli. Ba abun da zai mana maganin wayannan matsaloli sai mu koma ga dokokin da Allah ya shimfiɗa mana da kuma tsare ainihin ƙa'idodi na Allah. Wannan shi ne zai sa in muka yi addu'a Allah ya karɓa mana kuma ya kawar mana da wannan matsala. Allah ya taimake mu ya zaunar da mu ƙasar nan lafiya. Shugabanninmu na addini daga sama har ƙasa, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ɗaure, Allah ya tsare mana su, Allah ya tabbatar da dugadugansu da mu kan wannan hanya siratal mustaqim. Allah ya karɓi dukkan ayyukanmu da muka gabatar. Wassalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da wannan kwamiti mai albarka na social media na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, inda muke tattaunawa da shugabanninmu bayan irar da sallah a farfajiyar masallacin Juma'a na biyu da ke bayan kasuwan Jimeta. Gashi kuma muna tare da ɗaya daga cikin malumanmu masu wa'azi, Malam Sulaiman Mai Dankali, wanda shi ma zai gabatar wa al'ummar duniya gabaki ɗaya murna, saƙon murna na barka da sallah da sauran nasihu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Farko mun yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan rana, rana ta sallah ta Idi, ta Idil Fitri. Allah karɓa mana, Allah ya sa mana a cikin mizanin ayyukokinmu na alkhairi. Wannan sallah da muka yi, Allah ya ba mu ladan ayyukokin da muka gabatar. Wayannan ibadodi da muka gabatar tun daga farkon azumi har zuwa ga yanzu, Allah ya karɓa mana, Allah ya sa mana a mizanin ayyukokinmu na alkhairi. Sa'annan tafsirai da malamanmu suka gabatar a wannan wata a wata mai albarka, wata mai alfarma, Allah karɓa mana, Allah ba su ladan ayyukokin da suka yi. Wayannan darussa da suka karantar da mu shi a cikin wannan wata, Allah ya sa sun mu kuma da karantar da mu, Allah ya ba mu ikon yin ayyukoki da wannan abubuwa. ‘Yan uwa musulmai, saƙona na farko a cikin wannan al'amari, wannan aiki da malamai suka karantar da mu, to fa wai sun karantar da mu ne ya zamanto a sauran watanni 11 nan mu dinga aikata ayyukokin da suka yi. Domacin aiki ne wanda ake karantar da mu a wannan ɗan wata, watan nan kwana 30 ɗin nan, nasihu da suka yi mana, to mu ɗabbaka wannan ayyukokin a cikin wannan kwanakin na sauran wata 11 nan. Don haka wayannan ‘yan uwa musulmai, darasi ne ake karantar da mu irin qiyamul laili ya zanto muna aikatawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin Ramadana da wajen Ramadana yana yin qiyamul laili aƙallan raka'a 11 zuwa raka'a 13, wanda hadisai sun inganta akan wayannan abubuwa. Don haka wannan ɗabi'a ce wanda ake karantar da mu, mu ɗauki wannan ɗabi'un kuma mu yi aiki da shi. Allah sa mana mizanin mu na ayyukokin mu na alkhairi. Shugabannin mu na addini Allah ya ɗauka su, ya ɗaura su akan daidai, kuma Allah ya ba su nasara akan abin da suke. Mu kuma Allah ya ba mu yi musu biyayya, ma'ana ikon yi musu biyayya da sauran ayyukokin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Allah ya saka da alkhairi. Gashi kuma muna tare da, kai tsaye muna tare da Vice Principal na School of Higher Islamic Studies da ke nan garin Jimeta, Malam Abubakar Garba, wanda shi ma zai gabatar mana da sako na barka da sallah ga al'umma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Alhamdulillah, muna yi wa Allah godiya da ya nuna mana farkon Ramadana lafiya kuma ya nuna mana ƙarshen Ramadana lafiya. Muna addu'a ibadu da muka gabatar Allah karɓa mana da kuma dukkanin sauran aikace-aikacenmu. Muna addu'a a wannan kwanakin waɗanda suka mutu Allah ya rahama musu ya kai haske kabarinsu, mu da muke raye kuma Allah ya sa mu cika da imani, iyaye da kuma ƴan uwa da abokan arziki, manya da ƙanana, kowa da kowa muna yi masa addu'a, ɗaukacin al'ummar musulmai baki ɗaya. Allah muke roƙo ya taimaki kowa ya ɗaura mu akan daidai. To bayan haka ƴan uwa musulmi, alhamdulillah, yau rana ce ta sallar Idi, kamar yadda Allah ya ƙaddara muka zo wannan rana domin gabatar da wannan sallah, kuma Allah ya sa an idar da sallah lafiya a wannan jiha tamu Adamawa, a wannan masallaci na biyu mai tarin albarka. Muna addu'a dukkanin sassan duniya da kuma inda aka idar da sallah, Allah ya sa an idar da wannan sallah lafiya kamar yadda mu ma muka yi lafiya. Sannan kuma faɗakarwa da zan yi ƴan uwa musulmi, kamar yadda muka sani, yadda maluma suka ta faɗakar da mu, ɗan taɓo ɓangare guda ɗaya, ɓangaren da ya shafi tarbiyya lokacin bukukuwan sallah. Bukukuwan sallah biki ne wanda ake yi, lokaci ne na bautatawa Allah, ba lokaci ne na saɓon Allah ba. Wasu sukan yi amfani da wannan dama su je a ta riga sa kiɗe-kiɗe, ana raye-raye, ana zuwa wuraren banza, samari ko ‘yan mata da dai sauransu, wanda hakan kuma ya saɓa wa shari'ar musulunci. Lokacin bukukuwan sallah lokaci ne da mutane za a haɗu gaba ɗaya domin sake godewa Allah, wa tukabbirullaha ala ma hadakum. Sai mutane su riga godewa Allah, suna girmama Allah saboda shiryar da mutane da Allah ya yi ƙarƙashin wannan wata na Ramadana, kuma ɗabbaka abin da faɗakar wanda maluma suka faɗakar a kai. Domin Allah ne ya faɗa cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran waquduha an-nasu wal hijara. Ya ku wanda kuka yi imani, ku kare kanku da iyalanku da ƴan uwanku daga wuta, wanda kuma makamashinta ita ce duwatsu da kuma abin da ya shafi mutane waɗanda suka saɓa wa Allah. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Saboda haka kowa ya kiwata ƴaƴansa, a yi ƙoƙarin hana su zuwa wuraren da za su saɓa wa Allah, su je wuraren da za a bauta wa Allah irin su ziyara da dai abubuwan da ya kama da haka na ayyuka na alkhairi. Allah ya sa mu dace. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Izala akwai matasa. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Ga mu kuma tare da sakataren kwamitin wa'azin matasa na jihar Adamawa, Malam Muhammad Zakariya, wanda shi ma zai gabatar mana da saƙon shi na barka da sallah insha Allah. Yabanya Allah ya fishe ki fari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiya zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin ƙaddarawarsa da baiwarsa ya sa muna daga cikin wanda ya ga dama mu wayi gari yau muna masu farin ciki don gabatar da sallah ta Idi. Muna roƙon Allah ya karɓa mana, ya ɗaura mana a mizanin mu na lada. Ibada da muka gabatar a watan Ramadan, muna roƙon Allah ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi wanda ake ‘yantawa zuwa aljanna. Allah ya karɓa mana wannan sallah da muka yi. Ubangiji, yadda muka haɗu a nan, Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Darasi da ilimi da muka samu a Ramadan, Ubangiji Allah ya ba mu ikon yin aiki da shi, Allah ya sa mu ɗaure a haka. Iyayenmu da suka mana tarbiyya, muna roƙon Allah ya gina musu gida gidan aljanna, ya yafe musu kurakuransu da mu da su baki ɗaya. Daga cikinmu kuma wanda iyayen suka riga mu gidan gaskiya, Allah kai haske kabarin su, ya yafe musu baki ɗaya. Muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine a taƙaice. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, kun san cewa ƙungiyar Izala ƙungiya ce wacce take tafiya kan tsarin shugabanci bisa majalisu har guda uku: majalisar agaji, majalisar gudanarwa da kuma majalisar malamai wacce take jagoranci. Insha Allahu yanzu za mu saurari takaitaccen nasiha da kuma jawabi na saƙon barka da sallah ga wanda ya gabatar da sallar Idi a wannan masallaci, wanda ya jagorance mu gabatar da sallar Idi a wannan masallaci, Imam Muhammad Jibril. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Farko dai muna gode wa Allah madaukakin sarki wanda cikin ikonsa da kaddara sai ba mu damar ganin wannan ƙarshe na Ramadana. Muna fata Allah sanya mu cikin bayin da ake yantawa. Allah ya ba mu albarkacin da muka samu, abin da albarkar da ake samu wannan wata mai alfarma, kuma Allah karɓa mana kyawun ayyukanmu, kurakuranmu kuma Allah ya yafe mana. Kuma shugabanninmu muna yi musu addu'a na alkhairi, madaukakin sarki ya ƙara musu basira, Allah ya ƙara musu haƙuri da juriya, Allah ya ɗora su akan daidai, mu kuma Allah ya ba mu damar yi musu biyayya. Tafiya ko nasiha da zan yi akan wannan takaitaccen hira shine ina ƙara jan hankalin ƴan uwa musulmai. Cikin huɗuba da muka karanta akwai nukɗa na amana. Lallai amana wata aba ce wanda take da mahimmanci tsakankanin musulmai, domin Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, ya bijiro da amanan nan ga sammai da ƙasai da duwatsu suka ƙi ɗauka sai mutane. Saboda haka mutane sun ɗauki wannan amana saboda su mutane ne masu jahiltan kansu da wuri. Muna fata kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin wanda za mu riƙe amana, mu ba da ita inda duk aka ba mu ita. Amana wata muhimmiyar aba ce, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk wanda bai da amana to bai da addini. To mara amana bai da addini, kuma abin da duk muke fafutuka mu yi addinin nan Allah ya karɓa gobe kiyama ya mana sakamako da gidan aljanna. Saboda haka amanan nan wata aba ce wanda ya kamata mutane suke ta, tana da akwai abubuwan da ake wulaƙanta, ba abin da ake wulaƙanta tsakankanin musulmai yanzu irin amana. Saboda haka lallai ne ƴan uwa musulmi mu gane, in mun karanta Alqur'ani mun fassara, to mu duba ƙarƙashin ayar shi mun siffantu da shi. In mun siffantu da shi mu gyara, in ba mu siffantu da shi mu gode wa Allah mu samu damar isarwa ga mutane. Da fatan Allah ya karɓa mana ayyukan mu, kurakuran mu kuma Allah ya yafe mana. Allah ya saka dukkan sauran musulmai ayyukan mu na gari, Allah ya karɓa mana kurakuran mu, Allah ya yafe mana. Wanda ba su da lafiya da cikin mu muna fata Allah ya ba su lafiya, wanda suka mutu kuma Allah ji kansu. Iyayenmu da malamanmu waɗanda suke rayu muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu daraja, Allah ya ƙara musu ɗaukaka, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu haƙuri da juriya. Yan uwa musulmai, wannan matsala da muke fama da ita a ƙasar, muna roƙon Allah, Allah Maɗaukakin sarki ya kwaranye mana wannan matsala. Allah kwaranye mana ita, Allah ka mana ƙarshen ta. Masu yin wannan aiki suna ɓoye ko suna ɓoye ko a ƙasa suke ko a wajen ƙasa suke, Allah ya san a lokacin da suke, ya san irin shirin da suke. Allah Maɗaukakin sarki ya gajiyar da su, Allah ya nuna musu ba za su iya ba. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaki musulunci tare da musulmai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillahi, masu kallo mu, ga mu tare da ɗaya daga cikin shugabanninmu, mataimakin shugaban gudanarwa na wannan jiha mai albarka na biyu, Alhaji Magaji Abubakar, wanda shi ma zai gabatar mana da sako na barka da sallah ga al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya da suke kallon mu a wannan kafa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, muna mai gode wa Allah wanda ya halicce mu, ya raya mu, ya kaddare mu da ganin wannan wata na Ramadan, muka yi shi lafiya kuma muka kammala lafiya. Yau Allah ya kawo mu 1 ga watan Shawwal, muka sallace lafiya. Saboda haka muna wa Allah godiya, muna fatan cewa yanda Allah ya kaddare muka yi wannan ayyuka lafiya, Allah ya karɓa mana. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda aka ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka. Kuma muna fatan Allah ya sa duka al'ummar musulmi, Allah ya sa wannan ibada da muka gabatar ya zame mana sanadiyyar ci gaba da zaman lafiya a duniya baki ɗaya da ƙasarmu Najeriya da kuma jihar mu ta Adamawa. Muna fatan Allah ya mana gudunmawa, Allah ya karɓi ayyukanmu, Allah ya tausaya mana da rahamarsa, ya sanya mu aljanna firdaus rahamarsa.
To Ubangiji Allah ya saka da alkhairi, mun gode ƙwarai da gaske. Masu kallon mu, kar ku manta kuna tare da wannan kwamiti mai albarka na social media na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna reshen jihar Adamawa, a inda yanzu za mu saurari jawabi tare da nasiha da sako na ƙarshe daga bakin shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi Usman Jimeta. Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi zuwa ranar tashin alkiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan rana ta.
Alhamis 1 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wadda ta zo daidai da ranar 13 ga watan 5 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Allah ya kaddari wato mun haɗu a wannan masallaci namu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, wadda take da helkwata a garin Jos, Mariga Sheikh Ismail Idris Zakariya ya asasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malamin sa na tauhidi da sauran malaman sunna da iyayenmu da kakanninmu da surukanmu da sauran bayan Allah na ƙwarai, Allah ka gafarta musu. Sannan kuma wannan ƙungiya tana gudana ƙarƙashin jagoranci a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah ya ƙara masa imani da albarka, Allah ya tsare shi daga dukkan damuwowi, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya, Allah ya ƙara masa haɗin kai da abokan ayyukansa tun daga ɓangaren majalisar malamai, wato shugabanni, mataimakansa, da kuma ɓangaren gudanar da agaji, jihohi da local government da rassa da ɗaiɗaikun mutane maza da mata, masu dukiya da masu mulki da sauran bayan Allah na ƙwarai da suke ba da gudunmawa. Da kuma na roƙo Allah ya ƙara mana arziki, ko mana addu'a Allah ya ƙara mana zaman lafiya. To alhamdulillahi, wannan rana da na ambata rana ce ta sallah, rana ta farin ciki, rana ta nishaɗi, rana ta yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya, wanda yake waɗansu sun zo dab da ƙofa amma Allah bai sa sun shigo ba, Allah ya karɓi rayuwarsu, mu kuma gashi Allah ya kawo rayuwarmu, sai mu ƙare wa Allah maɗaukakin sarki godiya akan haka. Allah muna maka godiya, Allah ka saka mana da alkhairi, Allah ka ƙara mana taimako. To wannan rana babban abin da ake da buƙata, Allah ya ƙaddara mun riga mun yi na farko shine a yi wanka, a sa kaya, a taho masallaci a yi sallah. Gashi mun zo mun yi sallah, to bayan sallah abin da ake buƙata a yi ziyarce-ziyarce, a ziyarci malama, shugabanni, sarakuna, masu mulki, manyan mutane, surukai, yayo, ƙanne da duk yadda al'amari ya kasance, da yadda aka samu dama to ana da buƙata a je a gabatar da wannan ziyara don ƙara ƙulla zumunci da sauran al'amura da suka za su inganta. Kuma wannan rana rana ce da ake so a ja hankalin matasa da su nisanci shaye-shaye da guje-guje na abin hawa da rob da za a yi kan wasu al'amuran da za a hallaka rayuwa ko a lalata wata gaba ko a cutar da wani. Wannan duka bai dace ba. Saboda haka muna jan hankalin matasa da kuma iyaye su ɗauki mataki dangane da 'ya'yansu. Rayuwa tana da daraja, tana da amfani ƙwarai da gaske ga ɗan adam. Tunda Allah ya sanya aka halicce ya halicce ka, to ya nuna kana da muhimmanci zuwanka duniya kenan. Amma wanda Allah bai so ya zamanto ya zo duniya ɗin ba, za ku ga tun yana ƙarami akan karɓi rayuwa, ko kuma tun yana mani ba za a bari ya zo duniya ba. To saboda haka kaga mu da Allah ya kawo rayuwar ta kawo wannan lokaci, to wajibi ne mu ƙara jin tsoron Allah, mu kiyaye duk abin da za mu halakar da rayuwarmu da lafiyarmu, kuma mu riƙa ganin mutuncin iyayenmu, mu riƙa ganin mutuncin shugabanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai. In aka ce ga mutumin kirki, ko da ba babanka ba ne, ko ba da ɗan garinku ba ne, ko baka san shi ba, to lalle ne yana da kyau ka girmama shi, ka mutunta shi. Allah ka ƙara mana albarka baki ɗaya, Allah ka ɗora mu akan daidai. Kuma ina fatan yadda muka ga wannan idi da muka yi lafiya, Allah ya nuna mana lokuta masu yawa tare da imani da kuma riƙo da sunna ta annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk kowa muna fatan Allah ya bashi iko ya gama wannan hidima ta sallah lafiya cikin aminci. Kuma muna fatan muna daga cikin wanda Allah ya gafarta musu kuma da zai karɓi ayyukansu. Zan takaita a nan da fatan Allah ya ƙara albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari jawabin ƙarshe daga bakin shugabanmu, jagoranmu, shugaban majalisar malamai na jihar Adamawa, Ustaz Musa Abdullahi Usman Jimeta. Masu kallon mu, Sinuwa Wura Takuri. Alhamdulillah, mun zo ƙarshe. A madadin wanda ya haɗa ni da ku muka gabatar da wannan aiki, Malam Abubakar Salihu Muhammad, kuma organizing secretary na wannan kwamiti mai albarka na social media, da kuma sauran abokanayen aiki, ga sakataren mu na kwamitin social media, Malam Al'amin Muhammad, da kuma PRO mu na kwamitin media, Malam Abba Bukar, wanda duka tare muka yi wannan aiki a wannan masallaci. Muna yi muku barka da sallah da fatan Allah ya karɓi ibadunmu baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.